To, assalamu alaikum. Wanda zai kamar za ka fara editing na Adobe Audition. Adobe Audition, Adobe, sorry, Adobe. Assalamu alaikum, kamar za ka fara editing na Adobe Premiere Pro wadda ake editing na bidiyo. To, da yake waɗannan project da kuke gani project ne waɗanda na yi. To, yanzu za mu yi creating wani sabon project. Idan ka buɗe Adobe ka, Adobe ana yin upgrading, oh, updating, sorry. Upgrading, yes, updating. Wannan 2020 ce, akwai 2024, akwai ana dai updating nata, akwai 15, akwai 16, whatever dai. To, wannan 2020 ce, Adobe Premiere Pro 2020. Yanzu za mu fara, sai ka taho ka ce new project. Idan ka buɗe new project, cikin new project za su ajiye ma project ɗinka a local location ɗinka, a local disk C ɗinka. Cikin local disk C za ka ga folder user, daga user, cikin user za ka ga folder mai suna Dell, daga Dell za ka ga document, document za ka ga Adobe Premiere, sai wannan, sannan ga sai sunan zai hito. To, sai ka rubuta ma sunan project ɗinka, misali mu sa matasa. Za mu yi editing wani program na matasa, matasa. To, nan sometimes da aka to ka gane shi yana HD ko DB, HDV. To, HDV, HD za ka gan shi, sai ka bashi HDV, whatever, ko ka bashi ba matsala na ba. Amma dai nan sai ka yi marking nan, ka tabbatar da wajen ga haka za ka gan shi, sai ka yi marking nashi, sai ka ce OK. Sai ka jira project ɗinka zai buɗe ma timeline, komi zai buɗe. To, yanzu ga Adobe ta buɗe. Adobe ta buɗe. Idan kana samun buɗewa, za ka ga an yi ma talla wajen ga nan gefen nan, kuma yana nan haka za ka ganin na kitchen haka line haka za ka ganin shi. To, sai ka yi ƙoƙari ka taɓa wannan edit, sai ka bar shi as edit. To, nan kun ga an sa import media to start, ka sa media domin ka fara editing ɗinka. To, hanyoyi biyu ne zuwa hanya uku waɗanda za ka sawo bidiyon ka kama ka fara editing. Hanya ta farko ga ta nan, sai ka ce import, ga nan. Da ka danna shi zai kai ka cikin inda kaka buƙatar videos ɗinka, inda videos ɗinka yake. Kai ka dai ɗauko bidiyo, kai ka san inda za ka kai shi. Hanya ta farko kenan. Da ka taɓa bidiyo, ka taɓa shi, ka ce open, zai buɗe. Kuma kana iya sawa folder gaba ɗaya. Da ka taɓa, ka ga na taɓa folder, ka ga import folder. In ko buɗewa zan yi, da na ce open zai buɗe min. Kaga ba tunda ba folder ba zai nuna min import folder ba ko da na taɓa bidiyo. To, kaga da na taɓa open zai yi, sai ya sauko cikin editor ta. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu akwai control I. Ga keyboard ɗinka sai ka sa control I, kaga import kenan. Idan ka duba wajen da ka ce import ta nan, da ka sa file, ka shigo file, ka ce import, za sun gwada ma control I shine shortcut na import. Na biyu kuma, in kana bisa project ɗinka, nan wajen ga an ka ce import abin nan, import, sai ka yi double click ciki ne zai buɗe ma. Hanya uku kenan. To, yanzu za mu yi importing. Bari mu sawo folder ga ciki matasa, sai ka ce import folder, sai ka jira. According to the yanayin system ɗinka, ƙarfinta, yana da kyau gaskiya system ɗinka ko ba a yi ba ya zan RAM ɗinta yana da 8 gig sama to 16. Kaga a nan an ce items bidiyo huɗu takwas a ciki. Nan yana in conforming audio, yana tattara audio na kowane bidiyo ya hau. To, sai ka to bisa folder ka, ka buɗa, ka yi double click ta buɗe ma. To, ka sani nan shi a timeline ɗinka, gashi nan timeline. Kaga babu sequence a cikin timeline. To, ya za a yi ka buɗe sequence ɗinka cikin timeline ɗinka? To, kaga an ka ce drop media here. To, kaga media ka shi za ka ɗaukowa. Misali bidiyo ga gane nan na farko, sai ka yi dragging ɗin shi ka sake shi nan. Kaga alamun hannu da na saki zai dropping. To, kuma kana iya control A daga nan. In ka taɓa bidiyo na farko sai ka ce control A, sai ka yi mark control A ga keyboard ɗinka, kaga ya yi marking gaba ɗaya, sai ka ɗauko su gaba ɗaya za su saukowa. To, bari mu sauko su gaba ɗaya. Kuma kana iya ɗaukowa guda guda, dan yakan yi yau da gobe Ƙi jero masu numbering, kamar na farkon ga, kamar na wannan, kaga in 739, 740, kaga ta jero mana su. To wallahi wata ba za ta turo ma shi haka nan ba. To yanzu ta jero mana, sai mu yi dragging, sai mu aza, sai ka jira. Kaga timeline ɗinka ya buɗa maka sequence, ga timeline ɗinka lahiya lau, za ka iya playing.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaga ya fara. To yanzu ya fara suwa, sai ka taho nan, sai ka sa ga keyboard ɗinka. In ka ji kawo nan, sai keyboard ɗinka za ka ga plus da minus, sai ka buɗa kayan plusing. To yanka wannan suwar ga ta farko kamin shi malam ya fara, za ka iya tahowa nan gehenka, sai ka ce ga razor. To shortcut na razor shine C. Sai ka taba C ga keyboard ɗinka. Da ka taba C, ka ga alamar razor ta hita, ga razor nan ta yi selecting. In kana son ka aje, da ka taba misali, yankawa zai yi. To Control V, V mai alamar guha, da ka taba undo kenan, Control Z, sorry, undo kenan. Abinda mun kai mun aje, sai mu aje wa razor. Ina fata kun fahimta. To hanya ta biyu kuma, kana iya da taba nan ka yi dragging, ka ja, ka danne da keyboard in left click da mouse ɗinka, sai ka ja. Wannan kenan zuwa inda haka ne. To ka kula da wani abu, idan ina son ku kula da wani abu yanzu, bari in yi kuma yankan. In kana son daidai nan zaka yanka, shortcut na yanka Control K. To normally gaskiya ni na yin Control K, saboda idan ka yi Control K, kaga da ka tahi nan ka taɓa reza, ka taho nan ka yanka, ka yi spending kamar ka yi spending wajen sakan 7, wai sakan 5. Amma Control K, cut, ga nan har kayanka, ga shi nan sharp sharp kayanka, ba wani waye waye, sharp sharp. Control Z, undo. To yanzu bari in yi Control K nan. Akwai abin da nake son ku fahimta. Control K, kaga za ka ga, bari in jaye wannan. In ka taho za ka ga wani baki ga yanan tsakan gaba da gaba. To ta wannan yana nuna ma alamar bidiyon ka ya kai ga gaba, ko da ko transition ne a wajen nan. Ga abin da ake cewa transition, transitions, shigo za ka ga bidiyo ya shigo a hankali.
أعوذ بالله
To abin da za ka gani yanzu, da ya kai ga gaba bidiyo, za ka ga wannan bakin. Kaga ya kai ga gaba, za ka ga baki ga yana ya kai ga gaba, babu ruwa ne gaba ko wace iri ta. Kaga ga shi nan ya kai ga gaba. It means that kana aiki, za ka ga lalle bidiyon ka ya kai ga gaba, ka san nina naka kake, ka san inda bidiyon ka zai tsayawa. To inda za ka sa wannan, gashi nan, wannan snap in timeline. In ba kaga na unselected nashi, kaga yanzu kaga mun kai, sorry, bai kamata ko ya nuna mana ba. Kaga ya nuna gaba. Ƙa'ida ga wasu system gaskiya, idan ba ka yi selecting in shi ba, ba zai nima ko wanga mu je zuwa dai ba zai yi ma. To ka tabbatar da kuma in kana aiki, Control S, saving, domin in kana amfani da desktop baka da UPS, da an ɗauki wuta, in awa guda kai kana aiki ba kai saving ba, wallahi ya dawo baya. So sai ka kaga mun yi highlighting nashi. To kaga yana da nuna mana still. To amma koyo shi ka zan ka yi selecting nashi. Ok, to yanzu yayi da na sake selecting nashi, kaga yanzu bai nuna mana mun kai ga gaba, bidiyo ya kai ga gaba amma bai nuna baki ba. To koyo shi in zaka aiki, ka tabbatar da wannan snap in timeline in ga yana selected. Kaga da kai selecting nashi, zai nuna maka kai gaba. To sai mu cire wannan alamar su babu komi, wannan su wat kamin mallan ya fara. Nan ko duk wanga yama yama yan ga da ka gani shi a sound ɗinka. Ga audio A kenan, audio A, video A, audio A kenan, audio 1, video 1. Kaga wannan shi a bidiyo, wanga audio, gashi nan an raba muku. To za mu fara. In za ka fara, sai ka sa play.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To bidiyon gaskiya in kun kula kun ga yanayin
اللهم لا سهل إلا ما جعلته
yana nuna ja nan sama in kai play.
سهلا وأنت تجعل الحزن
Yana nuna ja. To ya za a yi? Idan gaskiya normally ko ba a yi ba, bidiyon kai ya kama bugawa nan in between 6 da 12, to ya tsaya nan. Dan gaskiya can in ka sa za ka ga murya ba a ji da. To sai ka yi highlighting gaba ɗaya wa'annan. Idan ka yi highlighting gaba ɗaya, Sai ka yi control in ka yi highlighting na gaba ɗaya, ko ka yi control A. Amma ka tabbatar in ka yi control A, duk kowane bidiyo ya selected shi za bisa gare shi za ka aiki. In guda za ka aiki, misali bisa wanga bidiyon ɗaya za ka aiki, shi za ka selecting. To control A, mun yi selecting. Za mu rage audio. Sai ka taho da za ka rage audio, gashi nan, sai ka ce audio gain, sai ka taɓa shi. In ƙari za ka yi, da ka taɓa number, misali 6, ka ce ok, ka yi ƙari. In ragi za ka yi, ga keyboard ɗinka za ka sa minus, mu sa 8, sai ka ƙara. Za ka ɗauko bidiyon ka bai da audio, to in ƙari za ka yi, number ɗaya za ka sa, ba wai plus number da kake buƙata ba, a'a. To sai yanzu mun sa minus 8. To ka diba nan, ku diba nan ƙasa, za ku ga ya rage. Ku diba, mun taɓa, kun ga ya rage. To ku diba nan gehen ga da yana taɓa ja, zero kenan, ja gaba ɗaya, ya yi high gaba ɗaya audio.
إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
To yanzu audio mu ya zan daidai. To in ka ɗauko audio ka, za ka ga audio ka yana da iska. To ya za a yi a rage iska? Za ka taho nan gehe, in ka zo gefe sai ka ce effect. In ka to effect, ba wai sai ka ta audio in transition ko audio effect ba, a'a, direct za ka sa denoise. A keyboard ɗinka za ka rubuta denoise, gashi nan denoise, sai ka ɗauko. Amma ka tabbatar da bidiyo in guda za ka taɓa kaya highlight. Yanzu mun yi control A, gaba ɗaya bidiyoyin mu mun yi highlighting nasu, kowane zai hau wannan audio. Ku diba nan sama, gashi nan, nan gehen ga babu abin da ya hito, amma da mun aza wani abu zai hito cikin control panel ɗin can. To yanzu za mu aza, mun aza. To amma sai ka yi selecting bidiyo guda, wannan abin zai fita. Mun yi selecting, kun ga denoise gashi nan, gashi nan a ƙasa. In ka taɓa kana iya ƙara ragewa, ga wanda ya ƙara ma, amma kana iya ƙara rage shi. In ka kai 100 to in ka kai shi 100 to har muryar ka sai ta taɓu. Kuma kana iya playing lokacin da kaka ragewa, kana iya playing in audio ka.
وبعد ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ka kai shi 100 za ka ji muryar ka kana cikin kwano, babu daɗi. Tana yi, amma za ka ji ko ga fim in ka kula da yake in aikin ka ne, in ka kula ga fim za ka ji muryar audio. Suna amfani da wannan lokacin da kila sun hito outside recording, kila mota ta taho ta wuce, in sun haka ne za su yi deducting in, za su yi reducing in audio mota, haka sound in mota. To sai ka bar shi 50 is okay.
Barkanmu da sake saduwa
Audio abin ga ya hita, kuma kana iya amfani da wannan, kana iya amfani da wannan.
a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, wannan unguwa tamu, unguwa
Sai ka bar shi Sai ka bar shi wannan cancel ɗin za ka yi, baya da buƙatar wai sai ka yi okay ko something like that. Sai ka fara.
Ali Judi a cikin birnin Sokoto. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah za mu
To wannan sai ka taho, kaga ina can sama ga yana minus. To da yake nan na muka taɓa, gaga ai ga alamun layin blue nan. To nan ga keyboard ina sa plus and minus don in buɗe wanga bidiyo, sai zan tunda na riga na selecting ba zai yi ba. Sai ka taɓa duk abin da za ka yi bisa gare shi za ka taɓa. Sai ka taɓa wanga bidiyon, sai ka sa plus, kaga bidiyo na ya buɗe. Wanga muna da buƙatar mu rubuta sunan wannan malamin, kuma shi ma wannan da zai wanga nasiha ga matasa, shi ma akwai buƙatar rubuta sunan malamin. Idan kun ka biyo mu za ku ga yadda abin zai kasance. Yanzu sai mu taho nan, in za ka taho nan za ka taho.
Sauraro kuma da kunnuwa
Lokacin da zai gabatar da malamin ƙarshe, already kai ka ɗauko, in kai ka ɗauko bidiyon ka, ka san inda matsala take, ka san inda ba matsala take ba. Amma in ma'aikacin gidan TV kake, a ɗauko bidiyo an kawo ma, yakan yi an kawo ma bidiyon wani ya ɗauko shi, kaga dole sai ka yi mai from A to Z. Wanga bidiyo ni na ɗauko shi, to yanzu na san mi na
masu amfani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda nace na haɗu kwanan wata ko? Insha Allah. To mallam, bismillah.
Ya ce malam bismillah, sai ka yi my plus. Kamar yadda na ce muku, ainihin audio na gashi nan, wannan abin da audio na ɗan jawo na dragging, sai ka ce control K, control K, sai ka ga na yanka, ga yanka nan tsaka in between, tsakani kenan. Sai ka taba wannan wanga abba mu so ga keyboard in ka da ka taba shi, sai ka ce delete, ka yi deleting. To ya za a yi a game wannan da wannan? Na ɗaya, hanya biyu ko zuwa uku zan cewa. Kana iya taba tsakan ga, da ka taba tsakan ga keyboard ɗinka, sai ka ce delete, kaga ya game. To bari mu ce control Z, sai mu yi undo, ya dawo. Sai ka tabo, kuma kana iya right click can, ka yi left click, yanzu sai ka right click, sai ka ce ripple delete, sai ka game. To wagga hanya ta biyu kenan. Ta uku, kana bari mu yi control Z, kana iya jawo shi. To Ka sani in ka jawo shi, bari mu yi zoom out minus. In ka jawo shi, na baya ba za su jawo ba. In ka kula nan, in between bidiyo da bidiyo ba za su jawo ba. In dai ba highlighting ka yi ba, za ka samu abin ga na kasun abin ga, ka gani ga haili. To shi yana da kyau. Bari mu yi control Z, ka ga ya dawo inda yake. Bari mu koma can inda muka game shi. To normally in za ka gamewa for you don ka samu sauƙi, don ba alfahari ba ni, ƙa'idar bidiyo in ka yi editing bidiyo yana da kyau ka yi preview. To ba alfahari ba ne gaskiya in na yi editing ban preview, saboda na wahala. Dan na ɗaya dai rashin Control S inda na ce muku ku tabbatar da kuna Control S duk kun kai aiki. Da in baka yi Control S ba, sai ka yi editing one hour da an ɗauki wuta zai dawo baya. To na wahala kuma gaskiya na sha editing tun muna wani gidan TV. In ni editing, tun ina editing ga Pinnacle take, whatever, Pinnacle 15, a ɗauki wuta ko ya dawo baya. To na wahala, na wahala. To gaskiya yanzu duk ni editing, duk ni aiki ba ne preview. To kuma ƙa'ida ne gaskiya sai an yi preview in kai ko ga offer kana samu aiki gidan TV, za su haɗa ma sai ka yi preview in aikin ka in ka yi. To hanya wadda za ka game wannan, da ka taɓa nan sai ka ce delete, ya game. Bari mu koma can mu gani baya inda ni ce muku yana barin gaba. Kaga babu gaba. To malam ya taho yana karatu, yana karatu, yana karatu. Yanzu yana karatu, da yake mai fassarar kurame ya taho latti. To ga
Yan uwa shawara. Kai ƙololon wayewa in dai babu ilimi sani ba a.
Ni na ɗauko abina, na san inda matsala take, na san inda ba ta take ba. To kan gaba duk inda ka sa
Ni ba ni nisa maka yana shi ba.
Ya kai ƙarshe kila.
Kuma mutane da yawa
Ya kai ƙarshe kila ko kyamara ta yi saving.
suna samu na akan wannan laƙani. Wasu sun da kira da cewa aiki ba wasa. Wannan
Duk inda ka gaggaba yana da kyau ka ɗan duba menene dan kai kayo editing.
Wanda da amfani da al'umma.
Yana batun ƙare karatun ne.
Allah insha Allahu zan tsaya nan, kuma sai ku yi haƙuri.
Lokacin da mutum yake tare da malamai ne ko kalla zauna sai ni ga muna ne irabi tukuna musu da alkhairi. Malam Nasir, bismillah.
Kamar da muka shiga nan dan ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ni dawo cikin abokaina ina neman ilimi ga wata mu iyayen iyayen mu. Subhanaka alhamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Shi ma ya ƙare, gashi.
Allah ta'ala ya biya shi.
An gabatar da wani kamin ya fara ya ɗayan an gabatar da shi.
Kuma sai ka cika mana da addu'a insha Allah.
Zai yi bayani sai ya cika da addu'a. Ka nan kamin a bashi microphone na, to kana iya dragging, ba sai ka yi Control K ba, ko kana iya dragging haka, ka yi selecting, right click da keyboard ɗinka, sai ka yi dragging, sai ka jawo ga bidiyon ka game. Kaga kamin ya fara, ga na ya fara wanga duk su nan da nan zuwa nan duk baka da buƙatar ta, sai ka yi double click. Kamar yadda kuka gani, ni ɗauko karatu ne a wani masallaci da ke nan jihar Sokoto. Already kai ka ɗauko abinka, ka san menene wannan kenan. Akwai title. Yanzu misali za mu yi title. So za mu yi title, kamar za mu rubuta ma shi malamin suna. Misali sunan shi Malam Ibrahim Bello, malami ne a makarantar Usman Ɗanfodiyo, Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke nan Sokoto. So yanzu sunan shi Malam Ibrahim Bello. To za mu rubuta suna. So za ka ga nan an rubuta title project namu, kuma kana iya buɗe shi ka dragging kamar yadda ce. Nan za ka ga an rubuta title T, kawai type title, kakka taɓa shi, domin gaskiya lokacin kana aiki zai wahalshe ka, zai baka wahala. In ka taɓa shi ya kawo, misali ga ya ka taɓa, zai buɗe, ka taho ya baka dama ka rubuta rubutu. Wallahi slow zai kama yi ma ga system. Ka ga yana ina ka ga na rubuta, kamin ya yi appearing, kamin ya hito, sai da an ka jima ya hito. Wannan kan wannan kenan. To sai ka Kada ka gashi nan, ka ga na zoom out, gashi nan. To ka yi deleting nashi, kar ka yi amfani da shi, kar ka yi amfani da wannan T title, sai ka selecting nan ka aje shi. Yadda za ka yi, ka zo nan wanda ba zai sa wayan kwamfutar ka slow ba. Ka taho nan, in ka taho file sai ka taho new. Daga nan gehe in ka taho file, ka taho file, sorry, mouse in yana mai misbehave, sai ka taho new legacy title. To shi ban san me zan ce ba, sai nuna sai na mun duba shortcut nashi, amma for now legacy title, sai ka taɓa shi. Kakka damu da wani setting nan, just click OK. Title na farko kenan, click OK. To idan ya buɗe ma, za ga ya fi cika ma screen na wayan ka, kwamfutar ka. Kana iya buɗe nan, dan nan za ka tattaɓa wasu abubuwa. Gashi kana iya ma buɗe, kakka damu ko bisa title wanga ba shi za ka rubuta musu suna ba, nan wajen ga yana bisa wani. Misali yanzu ai ba shi ka magana, misali kada ka damu, amma dai unhwani nai ka san ina na za ka aje title ɗinka bisa gare shi in yana magana. To sai ka yi dragging wannan, ka buɗa shi da kyau, ka ɗan ɗaga wannan, shi ma wanga ka matse shi, tunda nan hilin ga da ake nan hilin ga babu komi, kana iya matse shi. To in rubuta shi kai zalla ta haka faka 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 faka, baka da illa. Bari mu rubuta shi. Ni ce Malam, sorry, Malam Ibrahim, in ma na kuskure zan duba. Malam Ibrahim Bello. Yana da kyau in za ka yi title ka yi mai background, dan kaga yanzu fari na kuma suna ne ya ruhe, ya ruhe. Malam Ibrahim Bello, kana iya taɓa nan gehe sai ka jaye ka ga mina na haka tafi, sai ka taɓa T title, sai ka taɓa, ai ka yi space, ka ba da, ka tabbatar da ka yi space. Ibrahim Bello, Malam Ibrahim Bello. To kana iya tahowa nan ka bashi kala ja haka so, ka ce ok. A'a, ba ja haka so ba, shin solid gradient, linear gradient kake so cikin kojan? Sai ka double click bisa nan, kila ja, wacce kala ka hawan ja wadda zai ba da tashin ɗoruwa ta za ka haɗa shi haka ya yi kura kura, gashi nan, whatever. To in ba baka so ne, kana iya cewa ka bashi solid ya tsaya ɗoruwa ta ko yaya. Shin farin kaka buƙatar ka bashi sai ka yi mai background? To for now bari mu bashi fari, mu yi ma shi title in background, Mallam Ibrahim Bello. To inda za ka yi mai background da abu, ga shape shape kala kala. In wannan ka ɗauko ka zana, in wannan ka ɗauko ka zana, creating za ka yi da kanka shape wanda ka yi ra'ayinka, kuma kala kuma ta ra'ayinka. Kana iya taɓa shi ka deleting, ka taɓa, ka taɓa wannan ka yi deleting, ka taɓa wannan ka yi deleting. To wannan rubutun mu aje shi sama, sai mu taɓo wannan shape, sai ka taho ka yi dragging nashi. To ina son in amfani da green color, ba wai dan wannan ba, ba dai wannan ba, kalar ta ra'ayina na ƙila ko gidan TV na da zan yi ma wannan kala yake amfani. Sai in taɓa wannan, sai in ce green, in taɓa green, shi mai duhu ko mara duhu, ra'ayinka, sai ka ce ok. Ga ya zan green. To ba haka nan ɗaya naka son aza shi, sai na aza mai hwari. Sai ka taɓa wannan, ka sake wani highlighting, ka yi dragging. To in ma baka yi shi ba, Control Z. Kana iya taɓo wanga sai ka ce copy, Control C, Control V, paste, Control C copy, Control V mai guha, mai alamar guha, paste. Za ka ga sun yi rabu biyu. To bari mu yi haka nan. Control A, selecting duk abin da za ka yi, ka tabbatar da ka yi selecting in shi. Yanzu mun yi Control C, mun yi Control C, Control V za mu yi. Yanzu mun yi Control V. Na riga na yi, amma yana nan ciki ne. To sai ka taɓa, ka danne right left click, sai ka yi sama. Kaga yayi. To shi wanga muna son bashi fari, sai mu bashi fari, sai ka laƙe daga bango har ƙarshe. Gashi nan ka bashi fari, sai ka ce OK. To kaga ga ya zama fari. To akwai lokacin, bari mu yi Control Z, mun bashi da. To yanzu bari mu ba wanga fari.
Akwai abin da naka son ku fahimta. Dan na son in tire tire wanda ba sai ka buƙaci tambaya ba insha Allah. Sai ka ba shi na ƙasan fari, shi da mun ka fara mun ba shi fari. To fari muna son farin mu ya zamo a sama. A sama muka son fari. To an samu matsala ya ruhe. To ya za a yi fari ya zamo a sama? For now na ce muku ni dai ina son fari ya zamo sama. To ya zamo ƙasa. To ya za ka yi green in ga ɗanyen hakin ga tsanwa ya koma ƙasa? Sai ka taɓa green in, sai ka yi right click, sai ka ce arrange. Arranging nasu za ka yi. Kun san mi a arranging? Jerawa kenan. Sai ka ce back. Inda gaba baya yake sai ka ce mai front. Na farkon kenan mu ce back, baya. Mun ya koma baya. Wannan farin ya dawo abin ga haka za ka yi. To yanzu bari shi yanzu control Z, control Z. Duk abin da ka yi sai ka yi control Z sai ya yi. To yanzu bari mu bar shi, shi muka so gaba. In ƙawar ta ishe ka haka, kana iya barin ta haka. In bata ishe ka ba, kana iya ƙara kala ko ka ƙara wani zane ko yaya. Yanzu bari mu bashi suna, mu aza mai, mu ɗan aza shi haka muka so ne ni for now. Ni dai haka nika son shi. Ra'ayinka kai mai editing. Yanzu muna arranging ne. To yanzu kaga wanga muna ganin riga fara taita ta ya zan yi in tabbatar da ya arranging? Ga alamar ijiya nan da ka taɓa ta, duk inda ka ga alamar ijiya ko cikin nan ɗinka, cikin timeline ɗinka akwai alamar ijiya. Bari in yi muku ita, kun gane ta nan. Da ka taɓa ta ka runce ijiyan kana, kaga mun taɓa ta ba mu gani. Da ka buɗe kana gani. Kamar in kana editing bidiyoyi da yawa, ko bidiyo 10 kana editing, kamar in ana program haka, to ko waƙoƙi in kana editing waƙa. To yanzu in za mu rufe ga eject, mun bar ganin bidiyon mu. To sai mu tabbatar da shin wanga ya zan tsaka daidai. Sai ka taɓa gehe, bai zan tsaka daidai ba. To ka taɓa green in, sai ka taho ga keyboard ɗinka ga arrow na sama, sai ka danna shi ya matsa. Amma green in yana da yawa da yawa, sai ka ɗan taɓa green ka rage shi, green ya yawa. In haka ka so ne sai ka taho ka taɓa green, ka tabbatar da green ka taɓa, sai ka yi ƙasa, green ya yi ƙasa. To ni dai Allah ɗaya ɗaya daidai. Yanzu ka ko gehen ga akwai ɗan abin gaɓa ga wani abu ne, sai ka taɓa fari. Ka ba fari na ni taɓa, control Z tun da green na ni taɓa. Ka tabbatar da can gehe gaba gaba za ka taya, sai ka taɓa ka ɗan yi dragging kaɗan. To amma green ya ɗan sauka ƙasa, sai ka taɓa shi ga keyboard ɗin ka yi sama. In gehe ka so sai ka yi gehe. Kaga abin ni dai na bashi haka, sai ka yi highlighting ɗinsu gaba ɗaya ka rage mai girma. Dan sai ka taho in kai editing ina baka rage mai girma, sai ka taho ka aza, ka taho ga wayar ka ko ga gidan TV, sai ka ga rubutun ya zan gudan ƙato, ya bai bada ma'ana ba. To sai ka taho duk title, sai za ka title sai ko za ka aiki bisa gare, sai ka taɓa shi, sai ka taho space ɗin ga, sai mu rufe shi, sai ka taɓa wannan, sai ka taho. Kaga ya hau shi ko ƙasa. To sai ka taɓa, tunda ya sauka ƙasa sai mu taɓa, mu yi right click bisa rubutun, sai mu ce arrange, sai mu ce forward, zai hau kowane background. Mu ce forward, kaga ya hau kowane background. To amma title ɗin ga bai mana ba, sai mu taɓa title. Wannan bai ba, wannan kaka so, ra'ayinka, ra'ayinka, duk wanda kaka son title rubutunka, duk wanda kaka so ne haka za su baka shi. Ra'ayinka. In wannan ma kake so sai ka taɓa ma rubutun. Kaga yana rubutun baƙi fari na, amma yana da background baƙi. Shi ma shadow kenan. Shi ma shadow ga inda aka sa shi. In ka taho kaga kayan marking ne, ku dibi rubutun, ku dibi rubutun da kyau. Ku dibi rubutun dan ƙa'ida inda da yake wanga line da na cire sai na yi select, da na yi haka sai ya zan kuna kallo ne, amma baka iya aiki bisa abu sai ka taɓa shi. Bari ku dibi rubutun. Zan yi cancel in shadow, shadow zai sauka baƙi, za ku ga baƙi ciki zai sauka. Kun ga ya koma fari, kun ga ya koma fari. To za mu sa shadow. Kuma ko ja kana iya taɓa nan sai ka sa ja. Kaga shadow ja. To control Z ba mu so ne, baƙi muka so. To sai ka shi ma wanga ka yi highlighting nan bidiyon in wanga abin, sai ka kai shi daidai girman wannan title ɗin.
Wasu abubuwa a matsayinka na editor, wani abu fa ba sai an gwada ma shi ba. To mu bar shi a haka dai, ba sai an yi wani kalma ɗari ba, mu bar shi a haka. Sai ka ɗauko bidiyon, gashi nan hoton title, ga nan title 1. Kana iya mai suna malam kilan abu da mutane da ka taɓa shi ka yi right click, za ka ga sama ya ce title, sai ka rubuta sunan da ka so kai mai, ko ka taho cikin nan ka yi double click, sai ka rubuta sunan da kaka so. Kana iya goge na ciki, kai Control A, kai delete, ka rubuta malam, malam wani misali, malam whatever, ka bar shi malam. Sai ka ɗauko dragging in shi nan za ka yi, sai ka aje. Yana nan amma ɗan cituna. Sai ka yi zoom out, zoom in, plus, sai ka yi plus, gashi nan ka gani.
Za ka ta ya baka ilimi, ka tsaya ka yi tunani.
Kaga ya shigo, mu bar shi a haka. To nan kaga ƙaf ɗaya ya faɗo, sai ka yi right click bakin gaɓar gada ya nuna ka to gaɓar rubutu, ka taɓa, kaga ya nuna ma wanga abu ja aron ga, sai ka yi right click, sai ka ce apply transition. Ga yana ya hito. Shi ma ƙarshe ka ɗan ja ya zan daɗewa ta kana son ya ɗan daɗe kai ya yawa dai, sai ka yi right click, sai ka yi apply effect. Zai shigo slowly ba tare da
Baka ilimi, ka tsaya ka yi
ba ɗaf zai shigo ba, slowly ya ka shigo.
tunani.
Ka gani?
Sai ka tafi.
Kaga ya shigo, in zai hita ma haka zai yi.
Maybe ka ce, "Ok, to bari in gani in kila ina iya karatu."
Kaga ya hita. To yanzu sai ka ce copy wannan, ka taba shi, sai ka ce Control C ga keyboard ɗinka, ya zan duk inda yake ka tai ka kai wannan rubutun. Yanzu ka taho nan, duk inda ka ɗauko wanga ka aza kuma kana iya abin ga. Amma tunda mun samu mun yi apply, gashi nan mun yi apply na abin nan, mun yi apply na transition. To copy za mu kama muna pasting. To sai ka taɓa shi, mun riga mun yi copy, Control C V, paste, paste. Well, to an samu wata 'yan matsala. Kun ga rubutu ya shigo bidiyo. To abin da ya sa ya haka nan, Control Z, bari mu hishe shi. Dan ka taɓa shi ka deleting, misali bari mu sake kai haka, kai deleting, ka taɓa shi kai deleting, kaga bidiyo ya hoton ya ɓace kuma babu hoto in between.
Mallamina.
Babu hoto, babu hoto. To Control Z, ya dawo. Wanda za a yi wanga za ka selecting, gashi nan video 1, tunda shi muke, sai ka ta video 2. To da ka ce paste, in kai highlighting video 2, ka taba selecting video 2, da ka ce paste zai taho duk inda kaka buƙata paste matsa, tunda you already copy it. Copy an ka ce muku, sai ka yi plus minus ga abin ganka, screen ɗinka ya mace, ka tai duk inda paste, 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 duk inda yake. Yanzu kurma ya taho. To kaga mai fassarar kurame ya taho, ba sai ka abin, kana iya rubuta mai shi ma can title ne, ka tai ka yi mai title ne shi ma ka rubuta kuma duk cikin the same time ya hau. Haka abin yake. To sai yanzu sai mu tai, bari ba sai mun yi nisa ba, sai mu tai opening title, yadda bidiyon ka zai farawa in za a fara. Yanzu ya kamata sai mu bar shi haka, mu yi opening, mu yi opening title, rubutu, sai mu bar shi haka nan. Kana iya rubutu kamar yadda nace muku, duk hanya guda kuke bi, za ka bi wurin da za ka yi rubutu don farko farawa. Amma in kai zoom out za ka ga nan second, in ka gani second 11 na gasu.
A'udhu billahi.
Kamin ya fara to ba su isa, sai kai Control A all, sai ka ɗan dragging in shi gehe, ka samu wajen sakan 3, wai minti 3 ma 4. To wannan ai ya ma yayi yawa. To sai ka ce bari ina da logon wani gidan TV, misali Equity TV, sai ka ce Control I. In kana da logon da za ka sawa, sai ka ce Control I, sai ka ce opening gidan TV Equity. Ah, ai sakan ma 3 na ga son in ce nan. A sakan 3 ne, sakan 3 ne. To sai ka yi dragging, ya yi kaɗan sakan 3, sai ka ɗaya minus abin ga, ka zoom nashi, zoom out ɗin shi. To ban samu space. To yanzu sai ka je za ka ce Equity TV, Da wannan da kaman kai ɗazu, in kuna iya tuna Equity TV, amma ya ɗan shigo ya ɗan bada right click, sai ka yi abin ga apply Equity. Kaga ya ɗan ba da ya hito ƙabba, sai ya ɗan taho da in transition. Kaga ya taho Equity TV ke gabatar da, sai ka taho kana iya tahiya. Bari idan kar ku ƙara mancewa, kana iya cikin wannan title, kana iya wani title cikin wanga title na mallam, kana iya wani title. Kamar yadda nace muku, nan za mu yi cikin title ɗin mallam yanzu. Kamar yadda nace nan na ɗan wani ta mouse ɗin ya yi wani selecting, amma ku ƙyale shi dai, in wanda ya gani cikin ku ya gani. Sai mu taho nan legacy mu taɓa, kamar yadda nace muku in ba ku manta ba. To bari mu yi title cikin wannan title na mallam. To in ka yi title, ba sai ka ta yi legacy ka yi abin gaba. Tahowa ɗaya za ka yi, ka taɓa title ɗin nan, sai ka ce nan ka taɓa wannan new title based on current title, sabon rubutu na cikin wanda ake misali based on current title. To ga yan kaga title 2, sai ka ce okay. Ai shi wannan in ka to ga yanan mallam, shi ko ga yanan 2. To kaka damu da na mallam, kana iya share shi kuma kana iya editing ciki ne. Wancan ɗin na nan kuma wannan na nan. Bari mu share shi, mun share shi. Yanzu mu ce Equity TV ke gabatar da, na ce muku zan yi amfani da logon wani gidan TV, ke gabatar da kamar da nace sara, sai ku ce ka ce gabatarwa, Equity TV ke gabatar da, sai ka yi arranging audio abin ga title ɗinka yadda kake son shi. Kakka damu da ya tsaya tsaka bai tsaya ba, sai ka taɓa title in za ka aiki, sai ka bar shi, ƙila ka yi sai ka bar shi a ra'ayinka dai. Sai ka taho nan, kaga, sorry, mouse ɗin yana misbehave tsaka. To wani abu ya faru nan, kaga mouse ina na misbehave. Za ka ga kana editing, computer ka ta yi misbehave. To nan ya taɓa, kana iya dawa nan editing muke. Sannan kuma in ta yi ma wani misbehave, kaga da ka taɓa Windows abin ga, sai ka taho workspace, sai ka ce restart. Da ka ce restart, komi zai dawo daidai. To yanzu da yake komi daidai, ni selecting da kaina on daidai komi yake, ni selecting da kaina, wannan ba matsala ba ce. Sai ka taho nan, sai ka ce edit, zai dawo, ya dawo inda yake. To sai dai sai in ce title ɗinmu ya ɓace. Ta yaya za mu yi mu ga title ɗinmu? Kana iya cancel, sai ka tai ƙasa, ga title ɗinmu nan, Equity TV ke gabatar da, Equity TV ke gabatar da. To amma rubutun ya yi ƙarami, sai ka yi double click on it. Ba wai ƙaramin da ya ba, ko nan waje kana iya gyaran shi, sai ka taɓa, amma bai tsaya tsaka ba. Ya za a iya tsaya tsaka? Yanzu kana iya ka ƙara mai girma, sai ka taho nan center. Na ɗaya in ka taɓa nan, ka diba hoton, ka ga ya matsa nan ko ya tsaya tsaka daidai. Da ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, rubutunka ya tsaya tsaka daidai. In title ɗin kana son canza shi, ka taɓa ya canzu ra'ayinka dai yadda kake so shi. To mu bar shi a haka, sai ka ce cancel. In ma kala za ka canza, kamar yadda na gaya muku ɗazu, kana iya canza kala. Da ka taɓa nan, shiga ɗaya za ka yi blue, misali blue kake so, ka taɓa. To Control Z, undo, kwari ya dawo, sai ka ce cancel. To instead of cancel, Equity TV ke gabatar da, shi ma title za mu yi. Kamar yadda ce muku, cikin title kuna iya wani title. Sai ka taho, sai ka ce add wani title, sai ka ce ok. Title na uku kenan. In dubu kai zai yi appearing. Wanga kana iya goge shi kuma kana iya aiki ciki ne, still wancan yana nan. A yankan kula gashi nan 3 ga yana, amma kuma sunan duk abin da a ciki guda ne. To sai ka ce title, sai ka ce Equity TV ke gabatar da, Control A. Abun kai za ka yin wani abu da ra'ayinka. Nasiha ga matasa, sorry, matasa. Kaga na yi kuskure. Ku sani in kana aiki kai preview kuma ka zan ka dubawa.
Wallahi matasa, ƙa'ida aiki, in kana aiki, in ka ƙare, kamar yadda nace muku, ana buƙatar ka yi preview. To ka tabbatar da ka yi preview. To shi wanga bari mu ɗan yi mai wani dai, mu bashi wani ɗan title tun da ya bambanta da saura. Mu taho, mouse ɗina yana min misbehave da yake bisa ƙafata yake, sai mu bashi wani title haka. Kaga wani font haka, sorry. Nasiha ga matasa. Mu bashi dai haka. To mu tabbatar da ya tsaya tsaka. Da ka taɓa shi kenan za ka ga sun yi ma arranging nashi. Shi ma ka ɗauko shi kai dragging nashi. Kakka damu, na faɗa muku wanga baƙi da kuka gani, wanga da kun kai highlighting ne, shi zai gwada muku wanga baƙi alamun ya kai ga gaba. In ba ku yi selecting yana fari haka, in yana fari ko ya kai ga gaba ba ku ganin alamun ya kai ga gaba. Amma in kun kai selecting nashi, da ka kai ya kai ga gaba. To instead of rubutu ɗaya faɗo gatsau ba wani effect, ya kamata sai a ɗaya mai effect. Kaga ya faɗo gatsau, sai ka taɓa, ka right click, sai ka ce apply effect. Kaga ya taho ya ba da citta. Shi ma wanga kai mai haka. Wannan kenan for the title. To sai ka taho, tun da ka yi title, sai ka taɓa nan, sai ka delete, ripple delete kenan. Kaga bidiyon ka ya game. To To shi ma instead haka nan sai ka mayar abin ga transition.
A'udhu billahi.
To ending title ɗin mu ba sai mun yi mai wahala wanda ke kila da kawai da aka fin sama zuwa ya faro da sama, rubutu na wucewa sama zuwa ƙasa. Yanzu bari mu ce mai alhamdulillah, bari mu ce alhamdulillah. Shi ma mu yi title, sai mu ce alhamdulillah, sai mu bar shi haka nan, sai mu yi hissa bidiyon mu ya zama alhamdulillah. Alhamdulillah, sorry, sai ka ba shi, shi ma ka taɓa shi ya zan tsaka daidai, sai ka yi cancel, sai ka yi dragging in shi wajen, sai ka yi plus, minus, plus, sai ka taho ka yi delete kamar yadda kuka sani. Sai ka yi. To inda za ka hissuwa ga waɗannan abubuwa, mark out, mark in. Shi ka yi bidiyon ka yi marking in shi, shi zai sa ka yi exporting. In ka yi amfani da shi, da shi za ka amfani ka yi exporting in bidiyon ka. Duk inda ka yi misali cikin wajen ga wanga bidiyon, muna son mu cire daga nan zuwa nan. To da ka yi mark out, da ka yi mark in, sai ka matso nan mark out. Kun ga nan wajen in between da nan da nan, shi ɗaya za ka exporting. To sai ka mai da hankali akan wannan. To wanga sai ka taho nan, ka taho nan ka ce mark, ka yi selecting, sai ka plus, ka yi plusing, sai ka to shortcut ina O, da ka danna O shi kenan. Kuma da ka tayi ka danna shi, shi zai taɓa daidai inda ka selecting in bidiyon nan wannan abun, sai ka taɓa misali. To shortcut ine misali yanzu bari mu kawo wannan maka so, sai mu ce shortcut O ine, O a shortcut ine, sai ka taɓa. To kaga bai kai ƙarshe ba, bai kai wajen title ɗin ba, sai kai dragging in shi wajen title. Shi ma bari mu sa mai effect lokacin da alhamdulillah in za ta sauka, sai zan ba ɗib ɗaya za ta yi ba, sai ta zan busa bushi bushi. To shi ko wanga sai ka ce I, ka gani bai kai ƙarshe ba, sai ka taho ka matse shi can. To sai ka yi zoom out minus. To exporting, control M, ita ma tana ita a shortcut nata. Kaga exporting gashi nan, exporting kaga sai ka bi nan, ka bi nan, ka yi nan, ka taho media. Kaga ma wanda bai sani ba sai ya wahal da kai ne. Exporting, kaga control M shi a exporting. Sai ka taho ka ce control ga keyboard ɗinka, ka ce control M ma, sai ka jira, sai ka ce exporting. To a ko da yaushe abin ga ka format ɗinka ya zan H.264, H.264 na match abin ga shi exactly wadda bidiyon kai yake haka zai hitowa. Match source higher bitrate haka zai hitowa. Ga format kala daban-daban. To kaga in ya hito haka zai baka 5 gig. To shi kuma in ka ce haka in ya hito, in ka ce wannan medium source, in ka ce medium source ka taba shi, kaga zai baka 1 gig. Kaga amma bai kai quality wancan ba. To sai yanzu siko ka taho in na waya kaka son hisuwa, kana hisuwa.
Yanzu sai mu ce bari mu ce higher quality 7 in 7 HD 7 170, sai mu bar shi. Kaga shi ma still 5 gig zai bamu. To, sunan bidiyon mu sai mu ce mai bari mu, sai ka taho nan inda za ka sa sunan bidiyo, in output name. Kaga sai ka taho ka selecting nan ina ka son aje bidiyon ka, kila cikin bidiyo kaka son aje shi ko folder ra'ayinka, sai ka bashi suna. In ma cikin bidiyo ne, cikin folder matasa ko nan, whatever ra'ayinka, sai ka taho ka sa mai nasiha ga matasa, nasiha ga matasa, sai ka ce OK. Ko ba kai mai suna ba wadda ya hito haka wannan sunan da kan mance, sai ka ce export. Da ka fara export shi kenan, ka jira shi zai zamo duk wannan guntu-guntu da kai zai zamo bidiyo guda. Amma ka kula ga yana estimate according to the ƙarhin bidiyo, ƙarhin in computer ka, sannan da nauyin bidiyon ka. Kaga yanzu yana estimate, hawa ma ya kai, ya hawa ya sauka, nan ya minti 18 zai yi. To baka iya gane gaskiya. To akwai abin da so in gwada muku lokacin da kun kai wannan highlight kun da nace muku Control I da Control O, shi zai haɗo ma yawan bidiyon ka gaba ɗaya. Bidiyon mu awa 1 da minti 14 da sakan 2 shi a bidiyon mu, ga yana estimate. Da fatar kun fahimci abin. Ina akwai mai tambaya yana iya tambaya. Na gode.